Ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifou Mody tare da babban hafsan sojojin ƙasar Nijar Janar Sallau Barmo sun kai wata ziyara aiki a jihar Tillaberi da kewayenta a ranar yau dangane da abin da ya shafi tsaro a waɗannan yankunan. Sun kai ziyarar ne domin ƙwarara ƙwarin gwiwa ga sojojin da suke wannan yankin da kuma ganin yadda lamarin tsaro yake a waɗannan yankuna na jihar Tillaberi bayan wasu munanan hare-haren da aka samu a wannan yanki. Wannan labari na da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya saurari farkon wannan labari daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan muna ɗauke da wata muhimmiyar sanarwa ga mabiyanmu da ke bin mu a wannan channel ta Nijar Labari.
Muna masu baƙin cikin sanar da ku cewa wannan babbar tashar tamu ta Nijar Labari TV mai mabiya 143,000 ta samu wata 'yan matsala. Bayan haka ne kuka kwana biyu ba mu samu ɗora muku bidiyoyi kamar yadda muka saba ba. Muna ci gaba da iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun shayo wannan matsala, don haka ne muke sanar da mabiya wannan channel ta Nijar Labari TV muna shirin ɗora muku duk wasu labarai na cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da ma ƙasashenmu na AES da ma duniya baki ɗaya a wata ƙaramar tashar mu mai suna Nijar Labari H24. Wannan channel ɗin ma ita ma mallakin mu ce, zai kasance duk wasu labarai na wannan channel ɗin ana samun su a wannan channel. Don haka za mu yi collaboration da wannan babbar tashar tamu, duk wasu bidiyoyi ko mu ce mabiya na wannan tasha za su iya ganin bidiyon da za mu ɗorawa a waccan ƙaramar tashar tamu ta Nijar Labari H24. Wannan babbar tashar ma muna ci gaba da tura ƙararraki zuwa kamfanin YouTube wajen ganin an dawo mana an gyara mana matsalar da muka samu da wannan babban kamfani na YouTube. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel babbar ta Nijar Labari TV, sannan kuma da ƙaramar tashar tamu ta Nijar H24. Don haka muna roƙo ga mabiyanmu na wannan babbar tashar, za ku ga foton wannan ƙaramar tasha mun gama shi a jikin logo ɗin wannan babbar tashar tamu, wanda za ku gane su kamar tashoshi ne guda biyu a game. Mun yi collaboration ne domin mabiyanmu na babbar wannan tasha za su iya ganin duk bidiyoyinmu da muke ɗorawa a ƙaramar tasharmu ta Nijar Labari H24. Duk wasu labarai masu muhimmanci da muke kawowa a wannan babbar tashar tamu za mu ci gaba da kawo su a waccan ƙaramar tashar, kuma wannan ma babbar tashar za mu riƙa ɗora labarai har mu samu nasarar dawo da duk wasu matsaloli da muka samu da wannan kamfani. Muna godiya, za ku iya samun cikakken wannan labari a waccan tashar tamu ta Nijar Labari H24. Mun gode masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV.